Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labaran Hausa da ɗumi su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar akan harin ta'addancin da aka kawo cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda har ta kai ta kawo an kashe wasu daga cikin dakarun sojojin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin, da kuma yadda a yanzu haka, mai sauraro, za ka saurara ka ji irin yadda shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani yake kawo wasu sauye-sauye a cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin, da yadda kuma mutanen ƙasa suke fitowa suke ba da shawarwari akan mulkin shugaban ƙasar Nijar ɗin Abdurrahman Tchiani, wato kan mulkin soja, domin a yanzu haka wasu da yawa suna jinjina mulkin soja, haka zalika wasu kuma da yawa a yanzu haka suna ganin cewa mulkin soja fa bai kawo ci gaba a cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar ba, sai ma koma baya da ya haifar a cikin ƙasar Nijar ɗin. Waɗannan labarai labarai ne masu matuƙar muhimmanci wanda ya kamata ka saurara a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda a yanzu haka za mu kawo maka cikakkun labaran domin ka saurara ka ji yadda a yanzu haka waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun labaran, muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kar ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Labaran Hausa da dumi su daga cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar a dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu, wanda mutane da yawa a yanzu haka suna ta ganin cewa tabbas a yanzu haka ci gaban ƙasar Jamhuriyar Nijar zai ci gaba ne daga zarar an kawo ƙarshen 'yan ta'adda waɗanda suka addaba wa ƙasar Nijar ɗin. Domin mai sauraro, idan ba za ka manta ba, ka san cewa a yanzu haka wasu da yawa fa suna ganin cewa tabbas ƙasar Jamhuriyar Nijar tana fuskantar barazanar 'yan ta'adda, da kuma yadda a koda yaushe wasu da yawa suke ganin cewa tabbas ƙasar Jamhuriyar Nijar tana ƙoƙari, kuma tana ganin cewa ta yi abin da za ta yi domin ganin cewa ta kawo ƙarshen 'yan ta'addan da suke kawo farmaki a cikin ƙasar. Amma a koda yaushe waɗannan 'yan ta'adda suna ta ƙulle-ƙulle wajen ganin cewa sun shirya makirci a cikin ƙasar Nijar ɗin, domin kuwa su ga cewa sun ga bayan dakarun sojojin ƙasar Nijar ɗin. Babu shakka a yanzu haka, mai sauraro, na san cewa kana ɗaya daga cikin waɗanda suke kishin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin, kuma waɗanda a yanzu haka za ka ba da amanna a dangane da yadda shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani yake kula da ƙasar Nijar ɗin, da kuma yadda zuciyarsa take wajen ganin cewa ya faranta wa talakawa. Ga waɗannan cikakkun labarai, mai sauraro, ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu, wanda muna fatan Allah ya ci gaba da ɗaukaka mana ƙasashenmu gaba ɗaya. Ga cikakkun labaran ka saurara, amma muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, muna maku fata alkhairi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yawmal Thulatha, yau mardi, ranar Talata, 12 ga wata na uku na Musulunci, Rabiul Awwal, hijira 1448, ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma, 25 ga wata na takwas ko Agusta, miladiya 2026. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, muna ƙara jaddada sanarwa da kuma tabbataccen labari na yadda aka ƙidaya waɗannan dabbobi. Waɗannan dabbobi da kuke kallo an kama su wato 22 ga wanga wata. Kenan yau kusan kwanan su. A iya binciken da hukuma ta yi ta jihar Tawa, tun daga mai girma gwamnan jihar garin Tawa da tawagarsa, babu wata yarjejeniya rubutatta wadda ke nuna Wa'annan dabbobi su tsallako daga wani yanki su biya cikin Nijar su wuce. Akwai irin wannan yarjejeniya. Kasan mutane har yanzu ba su san tsari na ainihin wato diplomasiya ta ƙasa da ƙasa ba. Baka gilmowa da irin wa'yanga dabbobi cikin ƙasan mutum babu wata shaida ko wata hujja wadda ke nuna abin nan naka na, ka biyo na daga wuri kaza, wurin nan da ka hito ga shaida, yanzu wuri kaza na zaka. Ana fahimta? Kuma kun san da cewa ana fama da matsaloli na satar dabbobi nan ƙasarmu ta Nijar. Akwai wurare da yawa waɗanda suna fama da wannan matsala. To saboda haka mai girma gwamnan jihar garin Tawa yake ƙara maimaita sanarwa cewa duk wanda ya san dabbobinsa sun ɓata ko an sace, zai zo ya faɗi hujjoji da dalilai na dabbarsa, a rubuta, sai a tahi da shi a zo a duba. Eh, an ga wannan shaida da ya ce, sai a bashi dabbobin shi mana. Wallahi Allah shi na a shaida, ba a nuhin a zalunci kowa a cikin wannan. Kakko taɓa tunani kamar da wasu mun ji suna faɗin awo yanzu an koma tare masu da, wallahi har abada wannan ba zai taɓa afkuwa ba. Eh, wannan tsari ne na tsaro, dole sai an yi haka. Idan kuma aka ƙara tabbatar da bincike, bincike ya nuna dabbobin nan nasu na halak malak, wallahi hukuma ba ta da wata matsala, sai ta sake su da su da dabbobinsu. Da haka mutane su kiyaye bakunansu. Da cikin yadda aka lisafa dabbobin, tun da ran nan kusan na ce muku sama ga 2,000, tun daga ran nan da aka kama su ba lisafawa an kai ba. Su kansu waɗanda ke tahe da su, duk wanda ka tambaya kai ɗa nawa gare ka, sai ce shi bai sani ba. Dalilin da ke ƙara nuna ma hukuma cewa lalle tabbaci haƙiƙa abin gaba naka na ba. Mu nan yankin garin Tawa muke, ba a faɗa mana maganar dabbobi, don muna da mutane da yawa waɗanda ke harakar dabbobi sama ga 1,000 na mutum guda. Kuma in ka zo ka tambaye shi, zai faɗa maka shina da saniya 900, yana da ɗan maraƙi kaza, yana da mai shan nono kaza. Ba Bafulatani shige ba, shina gida zamne, amma shina da rubutaccen labarin abin da aka gare sa, wanda kuma ya mutu a zo a faɗa mai. Balle ka ce za ka taso daga wani yanki ka ƙetara zuwa wani yanki, a tambaye ka dabbobin ka ɗa nawa, ka ce baka sani ba, sannan mutane ku to kuna wasu magunguna na shirme. To duka abin da total ya ba da na waɗannan dabbobi gaba ɗaya kaf sun tashi 5,171. 5,000 suke da 171. Dubun ga biyar, shanu kawai sun kama 2,055 shanu kawai. Tumakai da raguna sun kama 3,085. Tumakai da raguna su kaɗai 3,000 suke da 85. Awaki 16, jakkai 15. Wannan shine total kin da mun ka haɗa gaba ɗaya, 5,171. Shi a adadin dabbobin da aka kama, kuma mutanen da ke tare da waɗannan dabbobi mutum 142. Kuma har yanzu ana nan ba a samu wani dalili da hujja wadda za a yo bayani a ce wanga dabbobi nasu na. Ana jiro a kawo dalilai da hujjoji. Babu wata matsala, dabbobin suna nan cikin ƙoshin lafiya. Mai girma gwamnan jihar garin Tawa ya sa an kai su wurin aminci, ana shayar da su, ana ciyar da su.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan labarai tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda kake gani wannan al'amari ya kasance a halin yanzu. Domin mutane da yawa a halin yanzu suna ganin cewa tabbas mulkin shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani shine mulki wanda a yanzu haka wasu da yawa suke ganin cewa mulkin shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani ba shine mulki ba, wanda fatan da mutane suke a yanzu haka shine Allah ya ci gaba da kawo ci gaba a cikin wannan ƙasa ta Nijar.
Domin mai sauraro, ka san cewa a yanzu haka akwai waɗanda suna cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin amma ba sa son ci gaban ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Wasu da yawa daga cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar a halin yanzu burinsu shine a kawo matsalar tsaro a cikin ƙasar, wanda mai sauraro ka san cewa ba iya ƙasar Nijar ce take fama da wannan mummunar matsalar tsaron ba. Ƙasashe da dama suna fama da wannan matsalar tsaro, sai dai mai sauraro ka san cewa abin ana yin sa ne a tsanake wajen ganin cewa an kawo ƙarshen 'yan ta'adda, domin shi ma kansa Abdurrahman Tchiani yana iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin cewa ya kawo ƙarshen wannan lamari. Kawai dai babu yadda zai iya ne, amma yana iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin cewa an kawo ƙarshen wannan gagarumin al'amarin na matsalar tsaro. Domin mai sauraro ka san cewa duk ci gaban ƙasa idan har ba ta da tsaro, to tabbas wannan ci gaba a banza ne. Da kuwa ka san cewa tsaro shine yake kawo zaman lafiya a cikin ƙasa, da kuma tsaro shine yake kawo al'amuran ƙasa su ci gaba da daidaituwa. Amma mai sauraro ka san cewa komai daidaituwar ƙasa, idan har ana fama da matsalar tsaro, to tabbas za a ga cewa wannan daidaituwar ta fi ƙarfin mutane. Domin a yanzu haka wasu da yawa suna ganin cewa a fara kawo ƙarshen 'yan ta'addan cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin kafin a ci gaba da kawo su ci gaba a cikin ƙasar ta Nijar. Kowa da akwai irin abubuwan da yake bayyanawa dangane da yadda yake gani ya kamata a ce an ɓullo da wannan al'amari. Hakan ne sa a yanzu haka mai sauraro muna so ka fito ka bawa shugaban ƙasar Nijar shawara akan yadda ya kamata ya gudanar da waɗannan al'amura wajen ganin cewa ya kawo ƙarshen waɗannan 'yan ta'adda, wanda mu ma fatan da muke kenan a koda yaushe. Allah ya ci gaba da kawo mana ɗauki a cikin ƙasashenmu, kuma Allah ya kare mana ƙasashenmu da shugabanninmu gaba ɗaya da mu kanmu gaba ɗaya. Amin summa amin. Guda yanzu haka mai sauraro nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar like. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode.